بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A cikin karatunmu na Suratul Baqara muna aya ta 72 zuwa da uku, cikin dai jerin bayanin da Allah yake mana akan sha'anin Bani Isra'ila da taurin kan da suka yi da ƙin bin umarni da suka yi, hatta ga ni'iman fito musu da waye kashe wannan mutum, wanda inda ba su san wanda ya kashe shi ba za a samu sharri mai yawa a tsakaninsu na kashe-kashe da fada da adawa da gaba da juna. Sai Allah ya sa to ga saniya, ku kama ku yanka, ku ɗauki wani yankin jikinta ku bige ta da shi, ku bigi shi wannan mamacin da shi, zai tashi ya gaya muku wane ne ya yi kisa, wa ya kashe shi, zai gaya muku da kanshi. To amma suka ta tambayoyi da ya wahalar da su wurin samun nau'in saniyan, ta shekarunta, ta launinta, ta siffanta, suna ta tambayoyi kamar yadda duk muka ji. To yau za mu tashi inda Malam Sade yake cewa falamma zabahuha qulna lahum. Na'am, malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فلما ذبحوها قلنا لهم اضربوا القتيل ببعضها، أي بعضو منها، إما بعضو معين أو بأي عضو منها، فليس في تعيينه فائدة. فضربوه ببعضها فأحياه الله وأخرج ما كانوا يكتمون، فأخبر بقاتله وكان في إحيائه وهم يشاهدون، ما يدل على إحيائه الله الموتى. لعل
Na'am.
واصل؟
Eh.
لعلكم تعقلون. فتنزجرون.
Fatanzajirun.
فتنزجرون، نعم. فتنزجرون عما يضركم.
amma yadurrukum. Na'am, yakfi. Wannan ita ce ta 72. Tayyib. Falamma zabahuha qulna lahum idribu alqatila bi ba'dihha. Wato bayan da suka yanka, daga ƙarshe dai sun yi dace sun samu saniyar, amma da wahala. Da sun kama kowace irin saniya da ta wadatar, amma yawan tambayoyi wanda aka gaya mana na daga cikin abin da ya halakar da wanda suke gabaninmu, kasaratu masailihim wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim, yawan tambayoyinsu da kuma saba musu akan abin da annabawa suka faɗi. To yana da kyau ya zamo in mun ji umarni a tashin farko mu ɗauke shi a ma'anan da ma'anar shi take bayyana mana ko take bayyana mana kai tsaye. To kaza fa, to kaza fa, ba a son haka. Ana son in shari'a ta yi umarni kawai ka ɗauka shi kenan. To nan wurin daga ƙarshe dai sun samu saniyan sun yanka. Lokacin da suka yanka ta, sai Allah ya ce musu, wato idrabul qatila bi ba'dihha, ku ɗauki wani yanki na saniyan ku bigi wanda aka kashe din. Ai bi adwin minha, imma bi adwin muayyan aw ay adwin minha, ko dai a faɗi wato wani yanki, wata gaba, ko wata gaba ayyananna, kamar a ce bindinta, yadda wasu masu tafsiri ke cewa bindinta, ku ɗauki bindin ku buga, ko ku ɗauki ƙafa ku buga, ko ku ɗauki a faɗi wani dai yanki, ko kuma kowane irin yanki na jikin saniyan kuka ɗauka yayi. Sai mala yake ce mana falaisa fi ta'yinihi fa'ida, babu wata fa'ida akan lalle mu ayyana wani irin gaba ne. Allah dai ya ce wani yanki daga cikin saniyan su ɗauka su buga shi mamacin.
A bigi mamaci ya mutu ya tafi, amma kuma Allah da hikiman shi wannan saniya in ka ɗauka ka bigi jikin wannan mamacin ya tashi ya bayani wa ya kashe shi. Wannan hikima ce ta Allah, haka ya so ya faru a wancan lokacin ya faru. To fadarabuhu bi ba'dha, suka yi kamar yadda aka umarce su, suka ɗauki wani sashe suka bigi mamacin nan. Fa ahyahu Allah, sai Allah ya raya shi nan take, sai gashi ya tashi. Fa akhraja ma kanu yaktumuna, sai Allah ya fito da abin da suke ɓoyewa na labarin, tunda ba su a san wa ya kashe shi. Ƙila wani babban mutum ne, ƙila wani mai son cin gadon shi ne, ƙila wani kaza. Sai aka ɗauki gawa aka je aka yar a wani wuri daban. Don haka yanzu ba a san wane ne ba. Faddara'atun fiha shine kowa na tunkuɗewa, ba ni ba ne, wannan ma ya ce ba ni ba ne, kowa yana cewa ba shi ba ne. To yanzu abin nan da kuke ta ɓoyewa wanda su suka san sun yi kisan ba su so a sani, to yanzu Allah ya fitar da labari, shine fa akhraja ma kanu yaktumuna fa akhbara bi qatilihi, sai mamaci ya ba da labari ya ce wane ne dan wane ya kashe ni, wane ne dan wane ya kashe ni. Mamaci mutum ya mutu dama ba a sa ran ƙarya tare da shi, don har masu fasara mafarki na cewa in ka ga mamaci a mafarki ya yi magana, to fil ghalib abin nan da ya faɗa haka yake, wato ba ƙarya. Ko yaro ƙarami wanda bai iya magana ba, ko dabba waɗanda su ba sa magana akan tushe dama, to sai kuma ka gansu a mafarki sun yi magana, cewa to wannan yana nuna gaskiyan abin da suka faɗa, Allahu alam. To zan haka mamaci ya ba da labari ya ce ga wanda ya kashe ni. Wa kana fi ihya'ihi wa hum yushahidun, a raya wannan mamaci da aka yi alhalin suna kallo, kowa ya san ya mutu. Duk wannan kai komo da ake na siffanta saniya ba shi da rai, bai motsi, ana jiran a kashe, a je a rufe shi. Kuma aka samu saniyan aka yanka, kuma aka bige shi da ita, kuma ya tashi ya ba da labari. Don haka a idansu sun ga an tayar da matacce, a idansu sun gani a aikace. To wannan abin da ya faru, ma ya zallo ala ihya illa almauta, ma ya zallo ala ihya illahi almauta, wannan abu ne da yake nuni akan Allah mai iko ne ya tayar da matattu. Mutum yana da rai, yana harkoki, yana komai, wani dalili ya sa yanzu ya mutu, to kuma zai ƙara dawowa da ran shi. Wasu suna gani a hankalce ba su iya kama wannan ba. Yaya bayan mutum ya mutu ya zama ƙasa, ya zamo tsutsa ta ci, ya ma ƙasusuwan sun lalace, kuma ya dawo ya zamo mutum sosai? Wasu suna gani hankalinsu bai kama wannan ba. To irin waɗannan misalai ne da suke nuna cewa lalle Allah mai iko ne akan haka. Kamar yanayin yadda annabi Allah Isa shi ma Allah ya bashi iko yana tayar da matattu, amma bi iznillah, da izinin Allah. Mutum ya mutu kuma ya tada shi ya dawo ya rai, wannan da izinin Allah ne, don Allah shine ya mallaki ran. In ya so ya sake ta ga wani zai sake ta zuwa lokacin da ya so, in ya ga dama ya ƙara mai zai ƙara mai. In haka abubuwa ne in aka ambaci Allah musallama, ko mai wuyan abu in aka ambaci Allah a sallama. La'allakum taqilun, ko za ku hankalta cewa Allah mai iko ne na tayar da matattu. Gashi nan wannan ya tafi kuma yanzu ya zo. Fatanzajirun amma yadurrukum, dan haka yanzu sai ku ɗau kashedi da kuma gargaɗi, ku kula akan abin da zai cutar da ku. Na'am, malam, thumma qasat qulubukum.
ثم قست قلوبكم أي اشتدت وغلظت فلم تؤثر فيها الموعظة من بعد ذلك، أي من بعد ما أنعم عليكم بالنعم العظيمة وأراكم الآيات، ولم يكن ينبغي أن تقسوا قلوبكم لأن ما شاهدتم مما يوجب رقة القلب وانقياده. ثم وصف قسوتها بأنها كالحجارة التي هي أشد قسوة من الحديد، لأن الحديد والرصاص إذا أذيب في النار ذاب بخلاف الأحجار. وقوله أو أشد قسوة أي إنها لا تقصر عن قساوة الأحجار، وليست أو بمعنى بل.
Tayyib. Thumma qasat qulubukum. Allah ya ce bayan haka kuma zukatanku, wato su Bani Isra'ila, ta zamo ta ƙeƙashe, ta ƙeƙashe. Ai ishtaddat wa ghaluzat, wato ta yi tsauri, ta yi tsanani, sannan wa ghaluzat, ta zamo ƙeƙashashiya, wato ta zamo wacce take mai tsauri. Falam tu'athiru fiha al-mau'iza, wa'azi bai yi tasiri ko bai kutsawa cikinta, bai hudata, bai mata tasiri ko da an yi wa'azi, saboda zuciyar ta ƙeƙashe, ta yi ƙarfi. Min ba'di zalik, ay min ba'di ma an'ama Allahu alaikum bin na'am al'azima, bayan da Allah ya cika muku ni'imomi mai girma, kuka gani kuka shaida, amma duk da haka kuma zuciya ta ƙeƙashe, maimakon ta yi taushi na abin da ta gani na ayoyin Allah, sai ta daɗa ƙeƙashewa. Wa arakum ayat, kuma ya nuna muku ayoyi, ga ayoyi nan da yawa, ya halakar da maƙiyanku a gabanku, ga wani an kashe wani naku, yan ta da shi yayi magana. Allah yana nuna kusancin shi fa gare ku. Maimakon zuciya ta yi taushi, sai kuma ta da ƙeƙashewa. Walam yakun yanbaghi an taqsuwa qulubukum, baya kamata zukatanku su zamo sun ƙeƙashe, baya kamata, saboda duk wani abubuwan da suka faru kamata yi zukata su yi taushi, saboda kun ga kusancin da Allah yake nuna muku da rahama da jin kai, har ya riƙa nuna muku waɗanda suke cikin duhu ko wanda suke cutar da ku don ku san su. To bai kamata zuciya ta yi ƙarfi ba, kamata yi ta yi taushi. Li'anna ma shahadtum mimma yujibu riqqatul qalb wan qiyadihi, domin abinda kuka gani da idan ku, abinda yake wajabta zuciya ne ta zamo tana da taushi, sannan kuma ta zamo mai miƙa kai ga Allah. Thumma wasafa qaswatuha bi annaha kal hijara, sai Allah ya siffanta ƙeƙashewan zuciyan Bani Isra'ila kaman dutse, ya siffanta ta da cewa ƙeƙashewanta kaman dutse, allati hiya ashaddu qaswa min alhadid. Dutse nan muka sani ya fi tsananin tauri akan ƙarfe, dutse ya fi ƙarfi akan ƙarfe, saboda dutse yana nan a yadda yake. Li'anna alhadid, shi kuwa ƙarfe, shi kuwa warasas da dalma, ƙarfe ko dalma, idza udhiba fin nar, in aka sa su a wuta suka ji wuta sosai, zaba bi khilafil ahjar, su za su narke, amma shi ko dutse ba zai narke ba. Duk yadda za a yi wuta, a yi wuta, dutse ba zai narke ba, sai dai kila ya tsage ko wani abu. Amma ƙarfe ko dalma, duk da kasancewa suna da tauri, in wuta ta yi wuta suna narkewa. To ita zuciyarsu ta Bani Isra'ila an siffanta ta da dutse ba da ƙarfe ba, saboda yadda take da wuya ta narke. Wa ƙauluhu, da faɗin Allah da yake cewa au ashaddu qaswa, ko ma ya fi dutsen, ya ma fi dutsen ƙeƙashewa, zuciyar mata ma fi dutsen ƙeƙashewa. Ai annaha la taqsur an qasawatil ahjar, wato zuciyarsu ba ta gazawa daga ƙeƙashewan dutse, ba ta ƙasa, ba ta ƙasa kan ƙeƙashewan dutse. Walaysat au bi ma'ana bal, nan au ya zo ba da ma'anan bal ba, ba wai an ce a ai ma zuciyar ta fi dutse ba, a'a, nan ana nufin cewa ba ta gazawa daga taurin dutse. Zuciyarsu yadda take da tauri ba ta yin ƙasa daga yadda dutse yake da tauri. Na'am, summa zakara fadila.
ثم ذكر فضيلة الأحجار على قلوبهم فقال: وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله. فبهذه الأمور فضلت قلوبكم.
ثم توعدهم تعالى أشد.